Na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni bane.
Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata.
Sadiq fa baya son ki.
Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Amma kuma da ƙarshe ta ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
Ki faɗa min gaskiya.
Menene kuma zai ba ku mamaki?
Sai na goge nan daga zuciyarsa.
Gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ubangiji ya min wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi saicu da juna? Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Lallai za ki ba da kyautar 'ya'yanki ga aljanu.
Na shiga uku.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan kudirin ba, to ki sani akwai ƙura.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ina sauraron ki. Me yake so ki faɗa min?
Kaddarar ki ta nuna za ku haɗu da shi.
Shiwa?
Wanda idan kin yi saiti da shi zuciyarku take bugawa. Kuma ma ba wannan bane abin takaici. Magidanci ne yana da mata. A ƙarshe kuma ke ce za ki yi ajalinsa.
Ƙarya kike yi. Bakin ki ya sari ɗanyen kashi, wannan ƙaddara ki ce ba dai ƙaddara ta ba.
Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya.
Wa za ki shige?
Zan sheke ta. Kuma muddin baka fita a harkar wannan yarinyar ba, duk abin da ya same ta kai ka janyo.
To sai ki fara sheƙe ni tukuna, sannan ki je ki sheƙe ta.
Wai kai Sadiq, me ka ɗauki kanka ne? Ka yi tunanin zaka cika ni da iska ka sake ni a sararin samaniya ina yawo? Ko kuma ka yi zaton ni cakuleti ce da zaka tauna ka tsotse sannan ka jefar?
Yaushe dukkan waɗannan abubuwan da kika lissafa suka faru?
Ka fi kowa sani, amma tun da na bi ka ta lallami ka kasa ganewa, zan bi ka ta inda kowa ma ba zai ji daɗi ba. Kai ka ji wani renin hankali. Wai idan aka yi sai da juna zuciya tana bugawa. To ni ruhina ne yake buga idan muka yi sai juna, ko baka taba ji ba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Mai tunani.
Baiwa Allah.
Bugun Zuciyar masoya.
Dan Allah ki haƙuri. Kin ji?
Ba komai.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Na gode.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Na yi matuƙar mamaki da kika ce mu haɗu da ke a wannan gurin.
Mu samu waje mu zauna. In ya so daga baya mai maganan ko?
Bismillah.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mariya ce.
Eh, na gane Mariya, ya gida?
Lafiya ƙalau. Nafisa, ki nitsi ki saurari abin da zan gaya miki a matsayinki na 'yar uwata.
Ok, ina jin ki.
Nasir, wannan ne karo na biyu da na taɓa kiran ka ka zo wani waje da ba gidanmu ba. A wancan lokacin na kira ka ne domin in baka haƙuri akan na kamu da wata soyayya.
Game da me fa?
Game da rushe soyayya ta da kai da ni.
Na yafe miki.
Ai shi ne dalilin da ya sa ka zo nan. Da baka yafe min ba, me zai sa ka amsa gayyata ta?
Kullum ina sa ran za ki fahimci halin da nake ciki. Ki dawo zuwa gare ni.
Gaskiya kai masoyi ne. Inda a ce haka duka masoya suke, da babu wanda zai rasa masoyinsa.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani.
Dukkanmu muna rayuwa ne a bisa tsarin ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta mana. Babu wani al'amari da zai zo mana face sai yana da alaƙa da ƙaddarar rayuwar da Allah ya tsara mana. Wasu al'amura suna zuwa mana cikin sauƙi, wasu kuma suna zuwa mana cikin wahala. To me yasa? Saboda Allah yana so ya jarraba mu kuma ya jarraba imanin mu, haka ne?
Haka ne.
To me yasa kika ƙi yarda da ƙaddararki? Kike so sai kin shigar da kanki cikin ƙaddarar wasu?
Babu shakka kin min bayanin da ya kamata ya sauya ni. Inda a ce zan iya sauyawa. Amma sai dai duk abin da kike so ki fahimtar da ni, akwai amsarsa a cikin bayani, Mariya.
Anya kin fahimce ni kuwa?
Duk na fahimce ki. Amma kin ce akwai al'amuran da suke zuwa mana a cikin sauƙi, wasu kuma a cikin wahala.
To duka rabuwa za mu yi da su?
Ko kuma zama za mu yi a kansu sai sanda mai yayewa ya yaye mana.
To amma sai dai na rasa masoyina.
Ni dai na san cewa na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni ba ne.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya Sanda farin ciki.
Kai haƙuri, Nasir. Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata, ki daina kuka, ki min bayani. Menene yake faruwa da ke?
Lallai kin fahimci abin da nake nufi. To amma me yasa ba kya so ki amfani da shawarata?
Saboda ba ta da muhalli a cikin zuciyata. Ki tsaya iya matsayin ki na 'yar uwata. Kar ki sake ki ce zaki man katsalandan a abin da ya shafi matsin numfashi na.
Abu gaibu ya fi roƙar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ruɓanya a sanya fitila.
Dan haɗu da kai ne domin ba na so na mutu da haƙƙin soyayyarka a kaina.
Sa'ilin da na gama ƙwallafa raina da Sadiq kuma na sakankance a kan shi, sai ga shi ma na rasa shi.
Mai tunani.
Wannan abu ne na ƙaddara, ta kuma ƙaddara kullum so muke ta riga fata. Nasir, ina neman taimakonka a matsayinka na wanda yake ƙaunata.
Dan Allah ki daina kuka. Ki min bayani ko me kike so ni zan miki. Na yi miki alƙawari, amma da sharaɗi guda ɗaya. Wane dalili ne yasa kika ce min kin rasa Sadiq?
Dole ido ya zuba da ƙwalla. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Zauna.
Dole ido ya zuba da ƙwalla.
Ke da kike yin magana?
Inna Mariya ce.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Yau wato gidan su Sadiq sun turo magana akan magana auren ku. Yanzu kawo Habu yake gaya min sun je sun same shi. To amma fa ki sani, Sadiq fa baya son ki. A haka zaki je ki zauna tare da shi?
Ina, Sadiq fa yana sona tun kafin ya haɗu da Minal. Kuma ni ma na ci alwashin sai na goge Minal daga zuciyarsa.
Ke wallahi ki rufa kanki asiri. Kin san menene namiji kuwa da kike ciwo kanki wannan alwashin?
Ina, duk wata ɗabi'a ta Sadiq na san da ita. Kawai dai ke dai ki min addu'a.
Addu'a kamar ai wajibi ne, amma fa ina guje miki zuwa da komowa.
Insha Allah zan taɓa bari hakan ta kasance ba.
Allah ya sa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Yanzu wani taimako kike nema daga gare ni?
Ina so na yi rayuwata a katange. Ina so na yi nisa da kowa. Ma'ana, ni kaɗai yanzu nake so na yi rayuwa. Amma ba zan samu damar haka daga gurin iyayena ba sai da taimakonka.
Ina jinki.
Ina so ni da kai mai aure. Amma babu soyayya, kuma babu zaman so da ƙauna.
Zuciya na
Ta yaya hakan kuma za ta faru?
Za ka iya raba ni da iyayena ne kaɗai idan ka aure ni.
Kishi kumallon mata, kishi al'adar mata. Ya na iya da wadda ta gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Kishiyata. A wani sabon zubi da salo, a shiri mai dogon zango mai sunan Kishiyata, ƙasaitaccen kamfanin Al-Rahuz Films Productions ya darkako da fashin baki da fassara kan barna da halakar da tsananin kishi kan iya jefa mata bisa tsagwaron jahilci da ƙarancin tauhidi.
Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am. Ke dalacin shashashan banza shashashan wofi. Wa ya ce miki ki kalli gabas? Muna tsula tsiyanmu ya za mu kalli gabas? Juya gabas zaki ba ki kalli yamma.
Jamilu!
Kishiyata.
Kin ga wannan? Hayaƙi ne. Haka za ki ɗaka shi a cikin gidan nan. Ki barbaɗe ko ina har ƙofar ɗakin ta yadda za ta shaƙi ƙanshin a cikin hancinta. Idan har ta kuskura ta shaƙi wannan, Zaman gidan nan sai ya fi ƙarfinta.
Kin ga wannan? Na wajen Malam mai rahwanai ne. Wannan kuwa na wajen Hajiya Ruma ne daga Katsina. Wannan kuwa na Yagana ne daga Maiduguri.
Dubi gidan nan, daga ke sai yara guda biyu kacal, amma a bar gida kaca-kaca babu gyara haka.
To ce maka ne ba zan gyara gidan ba?
Ruwan dare gama duniya, kishi ya karaɗe duniya. Amma irin taɓargazar tsananin kishin da za ku gani a sabon shirin Kishiyata ya zarta misali, ya faskara, ya yi nesa da abin da hankali ka iya ɗauka.
Yau ni kake kallo kana gaya min cewa wai za ka raba ni da 'ya'yana. Za ka raba ni da 'ya'yana ka kai mata.
Kamran!
Shi ne yake sake kira.
Dan me zaki fita a gidana ina matsayin mijinki ba ki gaya min inda kika je ba?
Ka da Allah malam dakata. Dama ta kan wannan abin ne kake ta min hayaniya a kai?
Dama na dawo gida ne kuma na samu yara ba nan.
Kishiyata ya samu tsaftar aiki hannun ƙwararru bisa shiryawar Sani Haruna Arrahus, tsarin labari Yakub M. Kumo, ɗaukar nauyi Arrahus Films Productions, ba da umarni Hassan Giggs.
Za ka haɗu da matar da ta gama idda a yau.
Mace ta gama idda?
Dole ne za ka haɗu da ita, ko kana so ko ba ka so.
A ina zan same ta kuma me zan yi da ita?
Aure!
Aure?
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a hannunmu ta yadda idan muka ɗau magani muka ba wa mutum akan ciwonsa ko larurarsa, abin da yake biyo baya shine addu'a da kuma fatan alkhairi.
Muna ba da magunguna akan lalurorinku ‘yan uwana mata, kamar ɓangarorin matsalolin al'ada da kuma sauran lalurorin da yake damunku a cikin gida.
Al'ummar jihar Kano, muna godiya domin an ce Kano ta da batun giwa. Mu cibiyar mu ta Alhikima ta kafa babban ofis ɗinta a cikin birnin Kano domin kula da cututtukanku da kuma larurorinku. Haka zalika muna da ofis a jihar Jigawa da ma Kaduna garin gwamna da kuma birnin Zaria.
Al'ummar jihar Kano, muna tare da ku.
Alhikima ta ku ce al'ummar duniya baki ɗaya.
Ni kuma za ka iya raba ni da kowa ne idan ka katange ni a matsayina na matarka.
To kuma ta yaya za mu zama babu so da ƙauna ko bacin kin san ke kaɗai ce wacce nake so?
Nasir, ba zan taɓa iya rayuwar so ko kuma ƙauna da wani idan ba Sadiq. Zuciyata tana bugawa ne saboda shi. Duk sanda zan yi wani tunani mai daɗi ko mara daɗi, duk nasa ne. Numfashi na da kuma bugun zuciyata suna bugawa ne akan shi shi kaɗai.
Ko ina na kaɗawa.
Ma'ana kina so ki zo matar aure na kawai, amma ni hoto ne a gare ki?
Nasir, kai kaɗai ne na yadda da shi. Kuma kai kaɗai ne wannan masoyin da zai bani wannan kulawar da gaske.
Na yadda zan miki hakan, amma akwai sharaɗi guda biyu.
Ka faɗa na ji su.
Idan na aure ki, ba za ki taɓa neman saki daga gare ni ba. Sannan kuma abu na biyu, ba za ki taɓa ci gaba da soyayya da Sadiq ba.
Ya kalla sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mai tunani.
Salamu alaikum. Yaya.
Fatima, ya aka yi?
Wai an gama abincin in ji anta a kawo maka?
A'a, ba na buƙata. Idan ina buƙatar hakan zan yi magana sai a kawo.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya dole ido ya zuba da kwalla. Abu gaibu ya fi rudar bin adam ya yi hanzari.
Na zo na faɗa miki cewa na fitar da ke a matsayin wacce zan aura. Amma sai dai kamar yadda kika sani, wannan bin umarni ne, ba wai zaɓin zuciyata ba ne.
Za ka aure ni, amma kuma zuciyarka ba ta tare da ni. Haka kake nufi?
Haka ne.
Gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Zuciya
Idan na yi seti da ke, zuciyata ba ta taɓa bugawa. Wannan ba soyayya ba ce.
Ko ina na kaɗawa duniya.
Yadda na ga rana, haka na ga dare jiya. Babu abin da yake tada min da hankali illa abin da kika gaya min. Magana nake miki fa.
Eh, na san da ni kike.
To baki ban amsan ba.
Duka amsoshin da na baki, amma daga ƙarshe me kika min?
Ki haƙuri ƙanwata. Abin da kika gaya min ne san ban ji daɗi ba. Shi sa na wanke ki da mare, amma zan kiyaye gaba.
Na gode.
Ba godiya na ce ki min ba. Ki ban wani labari da zai fitar da ni daga cikin ruɗanin da nake ciki.
Duk wata magana da zan gaya miki ba za ta rage miki komai ba, illa ta ƙara sanya ki cikin ruɗani.
To, amma shin da gaske ne? Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Ke, kada ki rena min da hankali. Jiya kin gaya min haka, shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Tabbas kin mare ni, amma ni ban gaya miki haka ba.
To, menene dalilin da ya sa na mare ki?
Saboda bana goyon bayan ki akan maganar Yaya Nasir da Minal.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya balla.
To ko dai bacci nake yi?
Ba bacci kike ba, idon ki biyu, da alama har yanzu kina cikin ruɗani.
Ruɗani? Ni nake cikin ruɗani?
Ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaiki salam. Maimuna, kina ina?
Kin gani yanzu na dawo daga kasuwa, na je siyan ulu ne. Menene yake faruwa?
Yau ƴan uwan Sadiq sun zo akan maganar aure na da Sadiq. Amma sai dai Maimuna, har yanzu na kasa samun soyayyar Sadiq. Hakan yasa kawai na ga na bi shawarar ki akan wancan mata a janar da muka haɗu da ita.
Ai da ma na faɗa miki amma kika ki yarda.
Yanzu dai ki ƙara so, ga nan zan fito, mu haɗu da ki a wasarar gidan Baba Jani.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Bari na hanzarta.
Yauwa, bara in sa kaya nema.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ta numfashi
Assalamu alaikum.
Na bugawa zuciya.
Salamu alaikum.
Na kaɗawa duniya. Mai
Salamu alaika.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido.
Lallai kana ɓoye min wani abu. Menene shi wannan abu?
Dole ido ya zo da ƙwalla.
Gaskiya ne, akwai abin da nake ɓoye miki, amma ina so ki sani wannan ɓoye mikin da nake yi shine zaman lafiyarmu da ni da ke.
Kowanne irin al'amari idan ya riske ka, zan iya ma uzuri, amma ban da abu ɗaya.
Menene shi?
Kishiya. Ni ba na son kishiya, kuma ba zan taɓa son ta ba.
Ilham, ba kishiya zan miki ba, amma ina so in sanar da ke cewar na haɗu da wata.
Dakata malam, ba na son jin wannan bayanin naka. Ka adana kayanka. Amma ina so ka sani, kada ka kuskura ka goya wa zuciyarka soyayyar wata a kan tawa. Ka nema mata nata mahallin.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.